Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV ne Alhamis 24 ga watan Rabi'u Sani shekarar 1446, daidai da 17 ga watan Oktoba shekarar 2024. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima zai kai ziyarar aiki ƙasar Sweden. Mai magana da yawun ofishin mataimakin shugaban ƙasar ne ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Laraba. Ya ce ziyarar kwanaki 2 da Shettima zai kai ƙasar ta Sweden zai tattauna kan al'amuran da suka shafi sadarwar zamani, ilimi, harkokin noma da dai sauransu. Uwar gidan shugaban ƙasa Bola Tinubu, Sanata Remi Tinubu, ta miƙa saƙon ta'aziyya ga gwamnatin jihar Jigawa bisa mutuwar mutane fiye da 100 tare da jikkatar wasu da dama a jihar bayan fashewar tankar mai. Remi ta bayyana haka ne a jiya Laraba ta cikin wata tattaunawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya musanta jita-jitar da ake yaɗawa cewa ana shirye-shiryen tsige shi daga muƙaminsa. Sanata Godswill ya bayyana haka ne a zaman da majalisar ta gudanar a jiya Laraba. Sannan ya kuma musanta cewa jami'an tsaron farin kaya na DSS sun mamaye majalisar domin daƙile shirin tsige shi da ake yi daga shugaban majalisar. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa a kowane mataki gwamnati na buƙatar kuɗin shiga domin yi wa ƙasar aiki. Wike ya bayyana haka ne a Abuja gurin wani taron zuba hannun jari wanda wani kamfani ya shirya. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da ƙarin mutuwar mutane 11 daga 94 da suka rasa rayukansu a jihar Jigawa bayan fashewar wata tankar man fetur a jihar a daren ranar Talata. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Lawal Shiisu Adam, ne ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Laraba. Shiisu ya ce a halin yanzu mutane 70 da suka jikkata suna kwance a asibiti domin ba su kulawa, yayin da kuma waɗanda suka rasu aka yi jana'izar su. Duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Saudat Abubakar Yusuf, nake cewa mu wuni lafiya.